على سيد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى، yau ma za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda yau muna 8 ga watan Ramadan, hijirar annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda shi daidai da 8 ga watan 3, 2025 miladiya. Yau shi ne darasinmu na takwas, za mu tashi kan aya ta 46 a cikin Suratul Baqara a shafi na 8, wa idh najjaynakum. 49 ko ya isa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wa idh najjaynakum, haka kuma ku tuna wata ni'imar, wasu daga cikin ni'imomin a lokacin da muka tserar da ku, ma'ana dai iyayenku, min ali fir'auna, daga sharrin nan na Fir'auna da jama'arsa, ƙarƙashin jagorancinsa shi da mabiyansa, Yasumunakum su'al azab, suna ɗanɗana muku munanan azabobi, suna ɗanɗana muku mummunar azaba. Yudabbihuna abna'akum, suna yayyanka, suna daddatsa ‘ya'yayenku ƙanana da ake haifa don gudun kar ku haɓaka ku yawaita a doron ƙasa. Wa yastahyuna nisa'akum, suna barin mata cikinku a raye, suna ƙyale su. Wa fi dhalikum, a lallai cikin wancananku wannan azaba, bala'un, akwai babban bala'i, akwai jarrabawa babba, min rabbikum, daga Ubangijinku, azim, babbar jarrabawa mai wahalar gaske. Kuma raba ku da wannan matsala babbar ni'ima ce mai girma ƙwarai da gaske. Wa id faraqna bikumul bahr, haka kuma ku tuna wata ni'imar, ku gode wa Allah yayin da muka raba muku teku, ana nufin iyayensu. Fa anjaynakum, muka tserar da ku kuka shiga teku kuka fice. Wa agraqna ala fir'aun, muka nitsar da fir'auna da jama'arsa da iyalansa magoya bayansa. Wa antum tanzurun, alhali kuna kallo iri-iri aka gama muku da makiyi. Wa id wa'adna Musa, haka kuma ku tuna wata ni'imar yayin da muka yi alkawarin nan na miƙati da Musa alaihi salam, 40 laila, na kwanakin nan 40 ya tafi karɓan wato attaura. Thumma ittakhadhtumul ijl, sai kuma can kuka riki ɗan maraƙi a matsayin abin bauta wanda Samiri ya sassaka muku, min ba'dihi, bayan tafiyarsa, wa antum zalimun, ku kuna masu zaluntar kanku kuma kun san zalunci kuke na bautar da kuke ta ɗan maraƙi. Thumma afawna ankum, sannan kuma can sai muka yi muku afuwa, muka goge muku kurakuran naku, min ba'di dalik, bayan wannan abin da ya faru na bautar ɗan maraƙi, la'allakum tashkurun, duka dan ko kwa godewa Allah ku dawo ku bi shi. Wa id atayna Musa alkitaba, kuma ku tuna wata ni'imar yayin da muka baima Annabi Musa littafi, shine at-Taura, wal Furqan, wanda yake raba gardama, la'allakum tahtadun, dan ku shiryu da ita zuwa ga tafarkin daidai. Wa id qala Musa liqaumihi, aka kuma ka ambata yayin da Annabi Musa alaihi salam ya ce wa mutanansa, ya qaumi, ya ku jama'ata, innakum zalamtum anfusakum, haƙiƙa ku kun cuci kanku, bittikhadikum al'ijla, da rukun kuɗan maraƙi a matsayin abin bauta ba Allah ba. Fatubu ila bari'ikum, maza ku tuba, maza ku koma zuwa ga makaginku mahaliccinku shine Allah. Faqtulu anfusakum, maza ku kashe kawukanku, dhalikum khairul lakum, yin ku haka shi yafi muku alkhairi, inda bari'ikum, a wajen mahaliccinku. Fataba alaikum, nan take sai Allah ya karɓi tubanku da kuka kashe kan naku. Innahu, haƙiƙa Ubangiji, huwa tawwabu, shine mai yawan karɓan tuba, ar-rahim, mai yawan rahama, mai jin kai. Allah ka karɓi tuban mu ka ji kanmu. Wa in qultum ya Musa, kuma ku tuna yayin da kuka ce ya Musa, Lan nu'mina laka, ba za mu taɓa yadda da kai ba, ba za mu taɓa imani da kai ba, hatta nara Allah jahra, har sai mun ga Allah ƙiri-ƙiri. Fa akhadhatkum as-sa'iqa, nan take sai tsawa ta cafke ku, kuka mutu nan da nan, wa antum tanzurun, alhali kuna kallon junanku, wannan na faɗuwa yana mutuwa, wannan na faɗuwa yana mutuwa. Thumma ba'athnakum, sannan kuma can sai muka tashe ku, muka dawo muku da ranku, min ba'di mautikum, bayan mutuwar taku, la'allakum tashkurun, ko kwa gode wa ni'imomin Allah, musamman ni'imar a kashe ku muɗik kuma a tashe ku a raya ku, ku dawo ku bi Allah. Wa dhallalna alaikumul ghamama, kuma haka muka inuwantar da giragizai akan ku lokacin da kuka shiga tihi. Wa anzalna alaikumul manna, kuma muka saukar muku da ni'ima, duk wani arziki wanda ake samu ba shan wahala shi ake kira alman. Wani abin duk da zaka samu cikin sauƙi kuma mai tsada ana kiransa man. Wasu suna cewa addarba wasalwa, da gasasshen nama na tsuntsaye. Muka ce kulu, ku ci, min tayyibati, daga cikin daɗaɗan arziki, ba wahalar samu, ga daɗi, ga kasancewarsa halaliya, ga kuma kasancewarsa ba zai haifar da wata larura a ciki ba, domin haka Allah halicce shi natural, bai zama artificial ba, ballantana ya samar da larura. Ma razaqnakum, abin da muke azurta ku da shi nan ku ci. Wa ma zalamuna.
Kanu anfusahum yadhlimun, sai dai sun kasance ko a baya da ba kansu suke zalunta, yanzu ma haka kansu suke zalunta, kuma ba kowa suka zalunta ba, ba kowa zai sha matsala ba, face su da kansu suka cuta. Allah ya gaya mana, ya bani Isra'il, ya bani Isra'il, ana magana da Yahudawan da suke zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kira su da sunan babansu Annabi Yaqub, ko sa koma irinsa, su zama su bi Allah, su bi annabin Allah. Allah ta'ala ya ce su tuna ni'imomin da ya musu. Daga cikin ni'imomin sai ya yi su a dunkule, ya ce ya fifita su akan talikai. Sai fara lissafa ni'imomin, inda ya ce wa idh najjaynakum, ku tuna yayin da muka tserar da ku. Ana magana ne da waɗanda suke zamanin da Alƙur'ani yake sauka, amma abun ya faru ne a baya cikin iyayensu da kakanninsu. Amma kuma abin da ya faru, ni'imar ga waɗancan, to kamar an yi wa ‘ya'yan ne, sannan tserar da waɗancan kamar tserar da su ne, saboda da waɗancan ba su wanzu ba, to su da ba a yi su ba. Sannan kuma suna tutiya da danganta kansu ga waɗannan jama'a. Shi yasa duk ni'imar da aka yi waɗancan kamar su aka yi wa. Haka kuma duk wata azaba da aka yi wa waɗancan da kuma rasar kunya da suka yi Ubangiji, to kamar su suka yi, dan suna jin cewa su akan waɗancan allolin suke. A cikin suratu Yusuf alaihi salam, Allah ya ba mu labarin zuwan wato Banu Isra'il ƙasar Masar. Annabi Ibrahim asali shi ne tushe, ana masa laƙabi da Abul Anbiya, baban annabawa. Ɗansa na farko shi ne Isma'il alaihi salam, wanda a cikin tsatsansa aka sami Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗansa na biyu shi ne Annabi Ishaq alaihi salam, wanda a tsatsansa aka sami Annabi Yaqub, wanda dukkan wani dangin Banu Isra'ila ta nan suka fita. Annabi Ibrahim ya rayu, an haife shi kamar da suke cewa ardu Babil, can ƙasashen Iraq, a nan aka haife shi. Daga baya Ya yi ƙaura ya dawo ƙasashen Kudus, ya koma ardu Kan'an daga ardu Babil, inda a can ya ci gaba da rayuwa, inda ya auri na Nasara, suka ci gaba da a ta haifar masa Annabi Ishaq. A nan suke rayuwa, a nan Annabi Ibrahim ya bar duniya, Annabi Ishaq ya rayu ya bar duniya, Annabi Yaqub alayhi salam shi ma a nan ya rayu har zuwa lokacin da ya haifi ɗayayen nan guda 12 wanda Yusuf alayhi salam yana ciki. Wannan abin da ya haɗa su na ‘ya'yansa suka yi ƙoƙarin kashe shi ko sai da shi, ya zama bawa, ya tsinci kansa aka sai da shi a Misra, ya zama ya tashi a bawa. Daga ƙarshe ‘yan uwansa sun zo neman abinci ko sayan abinci, suka haɗu da shi inda ya gane su. Daga baya ya bayyana musu kansa bayan duk abin da ya faru, sai da suka gane shi sai yake cewa: idhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basiran wa atuni bi ahlikum ajma'in. Ku tafi da wannan rigar tawa, ku jefa a fuskar babana, zai dawo ya dinga gani. Kuma daga nan ku taso daga wannan ƙasashen ku dawo min nan. A lokacin yana Misra, ita wannan Masar da aka sani da Cairo, su kuma za su baro daga can ko Alkahira, can ardu Kan'an, nan ce ardu Filistin, daga nan za su taso su dawo Misra. Har lokacin da suka taho din suka dawo, ya ce wa rafa'a abawaihi ala al'arshi wa kharru lahu sujada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan. Har inda yake cewa udkhulu Misra in sha Allahu aminin. Ku shiga Misra in Allah ya yarda, tabarrukan kuna amintattu, kun bar yunwa kun dawo birni. Nan suka dawo suka ci gaba rayuwa a Misra. Masu tarihi suka ce sun zo iya family ne ya zo na Annabi Yaqub, wanda ana cewa ba su fi mutum 70 ba, amma sai ga shi ran da Fir'auna tsinanne ya ƙwarzabe su za su bar Misra, sun fi 70,000 duk da wannan kisan da ya dinga musu. To zuwansu na farko kenan zamanin da Annabi Yusuf alaihi salam ya zo da ‘yan uwansa nan suka shiga wato ainihin Misra. Sai suka tarar da ƙabila ta Ƙibtawa, su ne ƙabilar Fir'aun wannan da muke ji ana faɗar sunansa. Kalmar Fir'aun ɗin jam'in su fara'ina, ana laƙabi ne na wato masu sarauta na Misra a dangin Ƙibtawa, su ake shi ake cewa Fir'aun. Masu tarihi sun ce shi wannan Fir'auna sunansa Walidu bin Mus'ab ne, da shuhun ne ya ambata a cikin sharhin da ta'liqi ne wa Shifa fi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi wannan Fir'auna da suke zamani da Annabi Musa an ce sunansa kenan. Akwai Fir'aunan da suke zamani da Annabi Ibrahim wanda ya taɓa kama masa mata Sarah, wanda Allah ya ƙwace shi. To sai suka zo Misra, kuma sanda suka shigo an sani shigowa suka yi official, domin sun shigo da kira na shugaba. Shi lokacin yana minista na finance, Annabi Yusuf alaihi salam, kuma lokacin shi ke riƙe da makogarar gwamnatin Misra ɗin, bai da ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. So da ka ga cewa ya shigo birni, sai gayyato familinsa su ma suka dawo birni. To tun da kaga shigowa suka official, shigowar manya ce, karɓar manya ce, kuma tun da sun zo da iliminsu, irin aikin da yake yi, kaga babu shakka zai sa ɗan uwansa, tun da su ma suna da ilimi, su zanto sun ci gaba da jan gora ta wannan ɓangare na Misra. To ‘yan gari waɗanda suke zaune a gari, ban san ce gargajiya duka wani da shi ake, sai suka kama an musu wato ainihin ƙarfa-ƙarfa, an zo garinsu an fi su iya rawa. Wannan tun dama sun haka take. Shi yasa a cikin maganganun Fir'auna za ka ji yana ƙoƙarin haɗa Annabi Musa rigima Da 'yan gari mazauna, yana cewa inna hadani la sahiran, ai wa'annan mutanen matsafa ne, yuridani an yukhrijakum. Kun ga sun zo sun haɗa kai baƙi, suna so su kore ku min ardikum, daga ƙasar ku. Ƙasar ku ce a nan aka haife ku, iyayenku da kakanni. In kana neman dama asalin mai haɗa rigima tsakanin baƙi da 'yan gargajiya, to Fir'auna shi ya fara. Shi ne wanda ya fara wannan fitinar, ya fara haɗa rigima. Maimakon a ga cewa mun zo mun haɗa a gari ɗaya, mu taru mu haɗa unguwarmu, mu gyara unguwarmu, mu taru mu haɓaka unguwarmu, baiwar da kake da ita na ƙaru da kai, baiwar da nake da ita ka ƙaru da ni, na ganka mutum kai ma ka ganni a mutum, musamman ma masha Allah addini ɗaya. To me maganar kuma wani ɗan gargajiya wani bako? Shi ma bakon ai zai zama ɗan gargajiyar, shi ma ɗan gargajiyar da bako ne. To Fir'auna ya amfani da wannan, bai yi amfani da hankali cewa to wannan baƙi ne suka zo, inda alheri suka zo ba shi kenan ba garinmu zai ci gaba. Amma sai ya haɗa su faɗa, ya gwara kansu da ‘yan gari, ya ce so ake a kore ku daga garinku. Ai karuwa sai da ƙarfin su ya ƙare, sai da ƙarfin su ya ƙare. To nan Fir'auna zamanin Annabi Yusuf alaihi salam ya ci gaba da hayayyafa shi da ‘yan uwansa. Har Banu Isra'ila suka yi yawa, to ilimin da suke da shi tun zuwansu ya sa dole a zauna da su. Kuma kun zo kun samu mutane a gari, kuma kuna ɗauke da ilimin da zai kawo wa garin ci gaba. Dan kawai zuwa kuka shi kenan sai ku je ku yi hannu, gari ne ya rushe ya koma baya? A'a, dole ku kawo ci gaba a inda kuke, gari ya ci gaba. To Fir'auna sai waɗansu daga cikin ɓangaren sa Kibtawa kenan suke jin haushi na wannan wato ɗaukaka da Banu Isra'ila suke samu. Har ta kai ne suna hayayyafa, suna hayayyafa, su kuma sai suka sauɗe hanya. Duk ni'ima da ilimi da Allah ya ba su, saboda suna bin Allah ne, kuma sun biyo tsakan annabawa, su kuma waɗannan Kibtawa maguzawa ne galibi a lokacin. Kuma Allah yana aiko annabawa da yawa a cikinsu. Kwanci tashi, kwanci tashi, har aka zo zamanin da shi wannan Fir'aunan ya hau mulki. Wannan Fir'aunan da suka yi zamani da Annabi Musa, wanda aka ce sunansa Al-Walid ibn Mus'ab, da ake cewa Kisra a Rum, ake cewa Kaisar a Rum kai, ake cewa Kisra a Farisa, ake cewa Najashi a Habasha, shi ne Fir'auna a Misra a Kibtawa. Kamar yadda a Sokoto ake cewa Shehu, a Borno ma Shehu, an gane, a Kano kuma a ce mai martaba ake cewa ko San Kano, ko na Dabo, ko me haka dai makamancin wannan, Katsina a ce kamar ko me na Dukko, wani makamancin abu dai wanda a misali ko kamar Bakan Dabo ko da ake cewa Sarkin Kano na baya, sai wani shi ma ko ana ce mai, to zai iya zama wani title na wannan sarauta. To shi ma Fir'auna haka ne. To lokacin Annabi Musa alaihi salam sai Allah ya yi sai suka dace da wannan lokaci. Fir'auna da ya hau mulki a lokacin na Ƙibɗawa sai ya fahimci yake bin hanya da zai kawar da su Banu Isra'ila da suka yi kama guri su zauna a ƙasarsu kamar yadda yake cewa, kuma yake ganin su a matsayin baƙi. Kuma wannan sharri ya riƙe yana yawo. Ka ji fa tun zamanin Annabi Yusuf alaihi salam, sama da shekara dubu nawa, wai har zamanin Annabi Musa wai a baƙi suke. To yaushe za a zama ɗan gari kenan? Yaushe mutum zai zama ɗan gari? Ya ja ya kai waɗannan shekaru yana bako, kana kallon sa a bako. An gane ko? To shi kenan sai yawa ya zanto kawai dama galibi ka gane zuwa ne shi ne za ka ganna a bako, kai ma zuwa kai. An gane ko? Ba wani maganar kai abun nan, kai ma ba ƙasar mu ba ce ta haife ka. Shi ma in kai an haife ka to iyayen ka kakannin ka da an ji ne sai kan cewa su ma zuwa suka yi. An gane? So da ka Fir'auna sai target na cewa zai ƙarar da su. Cikin tubbun da ya kulla shi ne yake kashe ƙananan yara maza da ake haifa. Wannan kuma wata siyasa ce ta ƙarar da al'umma. A kun Fir'auna aka ɗau wannan siyasa.
Wasu malaman tafsiri suna ƙoƙarin haɗa abin da wani abu na alaƙar cewa wai mafarki ya yi, a mafarkin nasa wuta ta zo da gobara ta cinye garin Masar, duk gidan wani baƙibɗe wutar ta ci, amma ban da gidan Isra'ili, dangin Annabi Musa kenan alaihi salam. Wannan yasa da ya tambayi bokaye, sai suka ce ai wannan mafarkin na nuna ɗa za a haifa a bani Isra'ila ya tabbatar da mulkinka. Kuma shi ne fara wannan abin na kama karya. Amma ko a kallace ka kalli abu a siyasar duniya, manufarsa shi ne kar banu Isra'ila su ci gaba da hayayyafa, to mutane ne masu albarka, suna da wato suna da yawan haihuwa. Tunda annabi Yaqub kaɗai da ya kafa zuriya mutum 12 haifa maza sun, kuma kowannensu shi ma ka yi ci gaba da haihuwa. Allah ya gaya mana wa ja'alnakum akthara nafira, mutane masu yawan haihuwa, wanda yake nuna ma ko da ana nuna haihuwa kamar wata matsala ce, sai idan ta samu ragwanci da jahilci, amma yawa bai taɓa zama matsala ba. Ɗan adam albarka gare shi, in aka yi tattalin yawansa, yawan sai ya amfani. Yanzu yawan China ba shi ya mata abin da take abin da ta ga dama ba, yawan Amerika ba shi ya mata ba. So da ka yayin da kuke da yawa, kuma yawan ba na yuyuyu ba, to dole yawan ya zama zai muku amfani. Ana amfani da yawa wajen a haɓaka wato tattalin arzikin ƙasa, ana amfani da yawa wajen a kafa runduna ta sojoji mai yawa. So da ka Fir'auna ya yi wannan ne don gutsire wannan al'umma, domin da zarar an kashe yara, an kashe yara, to manya za su kare a shi kenan. Sai yake duk namiji da aka haifa sai ya kashe, kuma ya bar mata, kaga ba magana ci gaba da haihuwa. Sannan akwai fitintunu, saboda mata idan suka yi yawa, maza suka zama kaɗan, dan mata fitina ce ba ɗan ƙanƙanuwa ba. Sannan al'ummar dole su ci baya, domin ayyukan da maza ne ke tsayawa suna yi, an bar mata ba za su iya ba. Sannan in an zo za a ci su da yaƙi cikin sauƙi, saboda mafi yawan su mata ne. Kafin Berlin Conference wanda aka yi shi a ina ga 1940 ne ko 41, idan yadda suke karanta a history na abin da ya shafi harka ta wato mulkin mallaka da aka yi mana mu 'yan Afirka. Har yau ina mamakin ɗan uwana ɗan Afirka, ko da ba musulmi ba ne, da waɗancan suke burge shi, yake kwaikwayon su, yake gina ƙasashensu da kuɗin ƙasarsa, sai ka ce ya manta da tarihin cin zarafin da suka yi wa iyaye da kakanni na mutanen Afirka. Abin da ya tuno wannan shi ne lokacin da aka soke cinikin bayi, taron da aka yi a Germany na conference na Berlin. Ai su wasu ƙasashen irin su Amerika da wasu ƙasashen Turai da irin su Portugal da sauransu, ai duk sun ɗebi baƙaƙen. To a Amerika har yanzu akwai baƙaƙe da yawa, don mun samu ma har ɗaya ya yi shugabanci kamar Obama, duk da yake wataƙila shi zuwa ya daga baya, ba a irin waɗannan bayin da ake ɗiba ba ne. Amma dai baƙaƙe suna da tasiri a cikinsu, kuma mun sani akwai baƙaƙe suke abubuwa da yawa. Amma ina na Germany, ina na Ingila, ina na kaza? To abin da wa tarihi ya nuna, su Germany da aka hana cinikin bayi, sai aka ce to su baƙaƙen da suka ɗebo ya za su yi da su, tunda sun zama ba bayi ba? Aka ce tsabar mugunta ta bature, saboda su har yanzu suna daga cikin ƙabilu masu wato ko Turawa masu ƙyamar baƙi, masu ƙyamar masu musamman wanda ake cewa Nazi ne ko wasu sojojin Nazi, musamman wancan a Hitler ba shi sai shi ba. Wani aka ce sai suka yi wa baƙaƙen keji, aka yi musu wani gari aka gina, sai aka ware maza iya su mazan, aka ware mata iya su matan, aka ci gaba da ba su ci da sha, ba duka, ba zagi, ba komai. Suna karewa, suna karewa, suna, amma ba su gaba da hayayyafa. Suka kare tas, ba kuma samun wani baki ba. Kaje da suka yi baki suka kashe asali. Ashe su ma akwai baƙaƙe ke ma cikin su, amma su sun kashe nasu. Su kuma Amerika shi ne suka bar suka ci gaba da hayayyafa, amma wasu ke hayayyafa a ciki su dinga haifar wasu kala daban, shi ba baki can ba, ba fari ba can. Almuhim dai, wannan siyasa ta kashe maza ko a raba haihuwa, kamar yadda su Suka yi, to siyasa ce ta fir'aunanci. Duk al'ummar da aka lalata wa matasa an gama da su. A cikin yaƙe-yaƙen da ake yi su ma akwai ƙasar da ba zan iya tuna kowace ce ba, da suka yi yaƙi, suka yi yaƙi cikin manyan ƙasashen, sai aka dawo ake yaƙi na mugunta. Daga cikin yaƙin da suka yi wa ɗaya ƙasar na mugunta, na ko China ce da Amerika, sai suka haifar musu 'yan shaye-shaye, suka ɗaukar gidan wasu, suka kai su, suka ɓata musu matasa da shaye-shaye, sai shaye-shaye yawa a cikinsu gaba ɗaya kuma sai ta motsi. To manyan gobe sun zama mahaukatan gobe, ƙasa ya za ta yi? Aka ce da China ta rasa yadda za ta yi, sai aka yi general test na duk wani wanda ya taɓa shan wani abu na ƙwaya. Duk aka yi rikodin rana ɗaya, aka haɗa aka yi kansilin ɗin duk wanda ya taɓa shan ƙwaya, hukuncin sa kisa, saboda matuƙar da ƴan ƙwaya ƙasar su ƙasar za ta gyara ba. Waɗannan su za su jagoranci ƙasar gobe kuma mahaukata ne. Kawai suka kashe su gaba ɗaya, suka kashe su saboda su zauna lafiya. Komai sun ci kenan, saboda su yi maganin ƙwaya. Shi sa a yanzu ƙasashe da yawa ai wanda ya shiga da ƙwaya hukuncin kisa ne, ko Saudiya, ko Saudiya. Kuma mun faɗa cewa daga cikin abin da shari'ar musulunci take kula da shi, kwakwalen mutane. Duk wanda ya yadda yake harka da ƙwaya ko yake siyarwa mutane ƙwaya, to kamar ya kashe su ne kawai, musamman matasa. Ba ka da matashi a yanzu wanda suke kwacin waya, ɗan uwa, mutum ya karɓi wayar ka kankace ne ya burma maka makami, wata wayar ba ta kai 30,000 ba ya kashe ka. Ina hankali a kan sai ɗan ƙwaya, sai ɗan ƙwaya. Allah ka shi matasan mu, Allah ka yi mana maganin wannan matsala. Suna ka haka ƙwaya masifa ce. To wannan daga cikin siyasanci na Fir'auna shi da Allah ce idh najjaynakum, ku tuna wata babbar ni'ima da muka tserar da ku, min ali fir'aun, daga iyalan Fir'aun. Ali tana nufin atba, mabiyansa. Fir'auna ne shi ne, amma kuma bai sai aikin basirin sojoji da mataimaka wanda suka taru a siyasa, wato suke bin siyasarsa, suka yadda za su bi siyasarsa na cewa a kawo ƙarshen waɗannan mutane. Shi ne ce min ali fir'aun, mabiyansa, magoya bayansa, yasumunakum su'al azab. Allah ka wani babban ni'ima ce da suke tsari, wato ɗanɗana muku mummunan azaba. Kawai an ce azaba, azaba ba ta da daɗi, amma da aka kira ta su'al azab. Yudabbihuna abna'akum. Duk yadda uba yake son ɗa, haka suke ga ƴaƴansu. Ɗan da aka haifa in namiji ne, to aka ce iyayen da kansu ma za su kai, in baka kai ɗan ba ma an yanka. In kana son kai ɗanka sutura, to ka kai da kanka a yanka, a baka ba da ka mai sutura. An ba ka ba aka kama ka, wata hukuma ce. Kaga nan ba al'umma, al'umma ta ƙare matuƙar an kashe yara, domin su ne ake kira ne manyan gobe. Kaga su wasu da manyan gobe kenan. Wannan hanyar da Fir'auna ya biyo hanya ce ta ƙarar da wannan zuriyar gaba ɗaya, amma sai Allah ya tsamar da su. Allah ce najjaynakum, muka tsatsamar da ku. Wannan ya nuna duk wata musiba, ba wata musiba da Allah ba shi yake tsamar da bawa ba. Ya iya tsamar da kai ta sababi, ya iya tsamar da kai kuma ya ɗauke sababin da kai kake tunani. Ta wasu hanya Allah ya tsamar da su? Ta hanyar fidda wani daga cikinsu, shine Annabi Musa. In ka duba yadda Allah ya samar da Annabi Musa, kai ka san Allah wato in zai maka maganin abu, kawai ka huta, kai baccin ka kawai. Eh, domin gashi kafin nan ai Allah ya yi wa Annabi Ibrahim kakansu tsamarwa lokacin da aka zo a jefa shi a wuta, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana cewa muka tsamar da shi. Kafin nan Allah ya yi wa ɗan adam wannan tanyo yayin da ya tsamar da babanmu Annabi Nuhu da waɗanda suke zuriyarsa, wanda shi ne Abul Bashar Thani, zuwa lokacin Annabi Ibrahim, nan ma Allah ya tsamar da shi daga wannan wuta, kamar yadda Allah jalla wa ala ya ce fa najjaynahu wa ahlihi, muka tsamar da shi da ahalinsa. To haka nan ma Allah ne yake tsamarwa. Sura ka bawa duk ƙarfin kan ma kana da ƙarfin, in kuwa kai ga kana da rauni, to kana da Allah. Ka koma ga Allah, ka fake ga Allah. Duk damuwar kai tsamar da kai a baya shi ya kuma har abada shi zai riƙe yi. Allah.
Da mu daga dukkan bala'i. Ga Annabi Yunus, kifi ya haɗiye shi, ba yadda zai kama tasbihi. Allah ta'ala ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin. Nan take muka ansa masa, muka tsamar da shi daga baƙin ciki, haka muke tsamar da mu'minai. Kai ma ka zama mu'mini, ka riƙe tasbihi, in Allah ya yarda Allah zai tsamar da kai daga dukkan wani baƙin ciki. Yayin da aka sako al'umma gaba ta hanyar jefa matasan su cikin shaye-shaye da wato jahiltar da kwakwalensu, a hana su karatu wanda za su gane, ko haifar musu rabuwar kai tsakani, ko haifar da fitintunu, a yi amfani da cewa an gaba wata ƙabila da suka taɓa haɗewa suka narke suka zama ɗaya irin Hausa Fulani, ake ƙoƙari a raba, a ce sai an haɗa rigima a cikinku, to so ake a kawar da wannan al'umma. Yayin da ake so a samar da ƙungiyoyi da sunan addini, suna yin amfani da cewa addini suke, suna kashe masu addini, san cewa raba ku ake so yi. A shekarun baya da an ganka da zane taya taya, sai a dinga zargin ka da cewa kai ɗan Boko Haram ne. Saboda me? Daga gabar ka zo, shi kenan ana zargin ka da wannan. A wannan shekarun kuwa da an ganka da ya gashi yalo yalo, kana ɗan fulatanci fulatanci haka, sai a zace ka kai ne kidnapper ne. Dan a jefa fitina tsakanin, dan a jefa fitina tsakanin. Wannan duk siyasa ce ta fir'aunanci, sai inda masu hankali a cikin al'umma suna fayyace wa al'umma wannan, sai su gane san cewa su ake hari ba wasu ba. Allah ya ce najjaynakum min ali fir'aun. Allah ka tsayar da mu daga sharrin dukkan makiyanmu. Yasumunakum su'al azab, suna ɗanɗana muku mummunar azaba. Yudabbihuna abna'akum, suna daddatsa muku ƴaƴan. Wani ma in sai an gidin da faɗa. Shi sa a ayar Suratul A'raf ya ce yuqattilun, suna kakkashewa. Nan kuma yudabbihun, daddatsa da ake guntuwa guntuwa da nama, haka suke wa jarirai. A nade a baka sai ka je ka yanka, a ka je ka binne. Wa yastahyuna nisa'akum, kuma su bar mata. Yayin duk da maza suka ƙare aka bar mata, an bar fitina, an bar fitina ba kankanuwa ba. Saboda ba kuma sojoji, ba kuma masu hangen nesa, mata ba za su iya riƙe ƙasa ba sai da maza. Kaga an gama da al'umma, kuma an daina samun yawan haihuwa. Ya ce wa fi zalikum, haƙiƙa cikin wancanan, cikin me wancan kakkashe kun da aka riƙe yi, ko kuma me ni'imar da Allah ya kuma yi muku maganin maƙiyin, bala'un min rabbikum azim. Kalmar bala tana nufin ibtila'i din, tana kuma nufin ni'ima. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, muna jarraba ku da sharri da alkhairi, jarrabawa iri iri. A wannan yanayin kuma da Allah ya so a yi Musa, sai da aka yi shi. Subhanallah. A cikin wannan kwanaki Fir'auna yana yankawa. Masu tarihi suka ce da abin yayi yawa, aka je aka ce to ranka ya daɗe, idan aka ci gaba da kashe mazan, idan suka zo suka ƙare, kuma su ne leburorinmu, su a za su gaba da leburanci. Sannan matan kuma ba wai ƙare su ake yi ba, su suke aikin ƙarfi ga waɗannan kirkawa. An mai da su bayi kawai, bauta ce. Shi yasa Annabi Musa gaya masa, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani Isra'il. Me ka kuma wace ni'ima za ka mun gori a kai? Ka bautar da dangina, ka kashe yara, mata sun zama bayi, su suke gine-gine da saran dutse da kaza. Matar da ƙibte ba za ta yi wasu Isra'iliya don ta samu abin da za ta ci. Wannan azaba ce. To saboda haka a wannan shekarar sai aka ce a dinga daga kafa, in bana an yi yanka, baɗi sai a ƙyale. A cikin shekarar tsallaken sai aka haifa Annabi Harun, shi ne wa Annabi Musa. Da Allah zai lakuci hancin Fir'auna, a shekarar da ake yanka aka haifa Annabi Musa. In ka isa ka yanka. Aka haifa Annabi Musa, mahaifiyarsa ta ruɗe tana ɗauke da shi, ga shi ta haife shi kuma hukuncinsa yanka. Allah ya mata wahayi, auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi. Yace muka yi wahayi ga baban Musa, shayar da kai. Fa idza khifti alayhi, idan kin ji tsoron ma wata matsala a kansa, fa alqihi fil yam, sai ki jefa shi a teku. Da teku da yankan Fir'auna.
Laqad mananna alayka marratan ukhra. Allah ya ga Annabi Musa bai ba ko kai maka. In auhayna ila ummika ma yuha, muka yi wa babanka wahayi tun kai baka san me kake cikin ba. Muka ce an iqdhifihi fi tabut, sashi a akwati, falyulqi aw faqdhifihi fil yam, sai ki jefa shi a teku. Idan ba dan wahayin Allah ba da ya nutsar da ita, dan Allah da ta jefa shi a teku ba ta san yadda zai yi ba, da ta bari a bayan ka ba fara yanka mata ga gawan ɗanta. Amma da Allah yake so ya nuna maka shi ne mai tsamarwa, sai ya ce ta jefa shi. Allah ce falyulqihi yam, kai kuma teku ka jeho shi. Da Allah ko wata magana ta Isa. An mata wahayi yadda ba ta da zaɓin yin hakan, aka ce kun bai da zaɓin ya cillo shi, aka ce faqdhifihi fil yam falyulqihi yam, kai kuma teku fito da shi. Ya'khudhu aduwwun li, maƙiyi na kai kuma zai ka ɗauko shi, wa aduwwun lah, kuma maƙiyinsa. Allah ya ce sai na wata irin tankiya, wa alqaitu alayka mahabbatan minni, na jefa masa mugun sanka. Fir'auna ya zama yana masifar san Annabi Musa, shi kuma Annabi Musa ya tsani Fir'auna. Subhanallah, ka ji wata azaba kenan. Allah kenan, Allah ka kiyaye shi subhanahu wa ta'ala. Sai imanna maka soyayyar wanda shi kuma ba wanda ya tsana a duniya sai kai. Kai ba wanda kake so ka gani, shi kuma ba wanda ba ya so ya gani sai kai. Kuma duk inda kake tunda soyayya haka take, ba abin da ke juya ɗan adam irin soyayya. To sai Allah ya maganin Fir'auna, ya liƙa masa sansa. Haka ko aka yi, babarsa ta jefa shi, ta dawo kuma ta nutsu wa Allah ta'ala ya ce wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga. Ta jefa ɗanta a ruwa amma ba ruwanta. Fir'auna kuma faltaqatahu alu fir'aun. Mutanen Fir'auna da suke kashe ƴaƴa sai suka tsinto shi. Suna zuwa sai Asiya matar Fir'auna ta gan shi, ta ce qurratu ainin li wa lak. Kaga mun samu ɗa ne zai sanya mana ido. Asa an yanfa'ana aw nattakhidahu waladan. Ko i mana amfani. Kaga alfa shi yasa malamai suka ce in ka haɗu da abu farkon haɗuwa, kar ka canfa sharri. Tana haɗuwa da abin ta ce zai iya zama mana alkhairi, sai ku zama masa alkhairi. Amma in dai har daga ka haɗu da abu daga alama za ka canfo sharri, to galibi sharri ba zai taɓa ka. Sharri zai taɓa ka. Kawai duk abin da ya zo baka san shi ba ka samu, to ka zaci alheri. Ka sa alheri, alfanu kenan shi da abin da aka ce yu'jibuni alfa'al. Ni alfanu yana burge ni, da ka ga wani abu ya faru, maimakon ka kai zaton sharri, kai zaton alheri. To haka ko aka yi. Wani da ya haifi ‘ya'ya mata ya zato sharri, kina sai ya zama sharri. Wani da ya haifi maza ya zato sharri, kina sai ya zama sharri. Ka sa alkhairi, ka sa fata kawai, shi kenan. Shi kenan, Fir'auna aka tsinto shi, da ta yi a kashe shi, ta ce, "La, la taqtulu." Kuma yana nuna maka ashe matan manya suna da fawa a gunsu, ko da kuwa ba sa tare da su. Kaga dai Asiya ba ta bin addinin Fir'auna, amma ana shakkar ta. Ta ce, "La taqtulu," first lady kenan. Ce, "Wane kai?" To da Allah ya baka fada a wajen mai kujerarsa siyasa, mata suna cewa da kayan gwamna ba kayan matan gwamna. Ko? Da haka suke cewa, ko yanzu ma haka ne oho. So da haka idan ita tana son ka, magana ta ƙare. An yi shugaban ƙasa muna yara na soja, babban shugaban ƙasa ya rasu, Allah ya kai shi. Shi ma da a ce kuna shiri da shi, ba ku yi shiri da uwar gidansa, first lady. In dai tana yi da kai, to magana ta ƙare. Amma shi yana yi da kai ba komai za ka samu. An gane ko? So almuhim, matar Fir'auna ta ce ita ba za a kashe shi ba. Allah kenan. Gidan da za a kashe shi ya dawo da shi gidan. Allah ce, "Alqaitu alayka mahabbatan minni." Na jefa masa san ka mai tsanani. Allah shi ya jefa san. Ba mai ɗaga wannan san sai Allah da ya jefa. Duk abin da Annabi Musa zai wa Fir'auna makanta bai sai ya shi ba. Dan Allah ne danna san. Allah ne tusa san. Allah ne sa san. Saboda ka ba wanda ya sai dage wannan san sai wanda ya sa san. Saboda haka Annabi Musa yana mugusta wa Fir'auna, amma kuma ba ya iya kinsa, saboda ba shi ya sa wa kansa san sa ba. Subhanallah. Domin so yana tafiya idan sababin da ya faru ya sa ake son ƙarami ne, amma idan so ne da Allah baya tafiya duk yadda ka kai ga bakanta wanda ba yake son masa, ba yake son nan. Saboda san Allah ne ya sa san. Shikenan sai ga Annabi Musa ya taso a gidan Fir'auna ne. Fir'auna yana neman Annabi Musa a yana gidansa. Yana son kashe Annabi.
Musa ashe yana gidansa. Haka Annabi Musa ya taso alaihi salam. Ka sani cewa ka nemi tsaro daga Allah. In Allah ya tsare ka, wallahi ba wanda ya sai taba ka. Wanda zai cuce ka sai ya cece ka. Sau nawa? Wanda zai cuce ka sai ya cece ka. In kuma Allah ya baya ba baya, wanda zai cece ka sai ya cuce ka. Sau nawa an sha yin haka? Me ceton ka ya cuce ka. Sau nawa an sha yin haka? Me cutar ka ya cece ka. Ka koma ne ga Allah ka gani. Ya yi kuma hakan yake yi jalla jalalu. Sai ga Annabi Musa gidan Fir'auna, yana hawa da wakan Fir'auna, yana hawa kan kujerar Fir'auna ta mulki. Shi kaɗai ne yake abin da ya ga dama a gidan Fir'auna, kuma ba mai taɓa shi. Ya ɗebi kayan Fir'auna ya kyautar, kuma ba yadda zai yi, ba yadda zai yi, saboda Allah ya haɗa. Allah jalla wa ala ka datar da mu. Shi yasa kullum ka nemi Allah ya yarda da kai, ya baka abin da mutane za su buƙata a gunka su neme ka, ba kai ka neme su ba. Idan kai kake neman mutane, sai sun ga dama su saurare ka. Idan kuma su suke neman ka, duk inda kaje sai sun bi ka. Allah ne ke haɗa ku kada abin da suke so. Wani lokacin ma kai ka rasa dalili wanda ya sa ba mutane suke son ka. Wani ma banzan ka ga ana son sa, kuma yana cewa wanda suke son sa wulakanci banza banzara. Irin waɗannan yan drama misali, masu bin Hausa waye da sauransu, zai ga wasu ana yi musu magana ba su da wani shashan ƙanshi kan ji banza. Haka ko da su suna son sa suna abin nan, bai san kuma kai kuma yana mamaki wai kai ka gani ba baka san shi ba. Mun taɓa haɗuwa da wani a cikin mota, yake ce mun baka san ni ba ne? Nace ban san ka ba. Ina kallon sai amma nace ban san ka ba, ni ne wani ba. Nace to sai ni dan kai wani ne, ina ba na kai. Yace ba ka kallon Hausa ne? Nace to na kalla ne, ni na zana da kai kuma wallahi ba ruwa na shi ko me da na gaishe. Amma wallahi akwai sanda wata ƴar uwanmu daga can gaba ta zo gidanmu, wai so take a kai ta wai ta ga wannan. Na ce Allah kiyaye. Kawai ta ga wannan. Nan ta faɗa aka zaga da suka je girgir, suka zaga can zuwa, suka je wajen yadda suka je mun sai musu wulaƙanci ne, sai ba da wallahi talla ba da tun daga yau da wata wai da ta ga wani abu, sai Allah kyauta. An gane ko? Saboda haka idan Allah ta'ala yana son ka, mutane su bi ka, sai maka alama abin da su bi ka. Amma ka ga siyasa, da zarar kana da kujera, ya ka gani? Amma ran da ba ta kare da kanka. Wata ran za a ɗaura aure a Alƙur'an, na yi mamaki, na yi mamaki, wani saukakken mataimakin gwamna ko na sauka ya yi gwamna a Kano, ya yi mataimakin gwamna, deputy gwamna, saboda speaker sun shigo da waye da waye, aka kore shi, ba zai shiga ƙwaryan masallaci ba. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Duniya kenan. Allah kyauta. To so da haka Fir'auna, Annabi Musa yana gidansa, ba ya zai ga soyayya shi kuma wanda ake so ba ya bata masa, ba ya bata masa. Sai dan to Fir'auna ya taso, Annabi Musa ya taso a gidan Fir'auna, amma yana da takaici da abin da kafin nan mahaifiyar Annabi Musa bayan ta jefa shi a teku, sai ta dawo tana tunanin ɗanta. Sai Allah ta'ala ya gaya mana, sai ta ce wa yarsa, wa qalat li ukhtihi qussihi, ta ce wa yayan Annabi Musa, je ki dubo mana labarinsa, je ki biyo mana labarinsa. Ta je tana irin wannan aikatau din, sai ta ji labarin shi kuma Fir'auna an tsinci Annabi Musa, ana neman mai shayarwa. Duk wacce aka ya sha mata yayi wa harramna alaihi maradi'a min qabl. Allah sai muka hana shi shan maman duk wata kazama. Ya annabin Allah zai sha nonon mushrika? Ba zai yi ba. Eh, aka zo kuma ana ta nema, aka shelanta ana neman matan da za su zo su karɓi shayarwar ɗan gidan minista, ɗan gidan sarki, wanda ya ce shi Allah ne ma. Ai ka ga ba kowace ma mata ce za ta zo, sai ai manya, sai mata manya. Da duk wacce ta karɓi wannan ɗan, ya ka gani? Ai magana ta ƙare. Malam, Annabi Musa ya karɓar nonon kowa. Sai da babar tasa tana zaune, sai yadda tasa ta ji labari, sai ta zo ta ce ai na jiyo labari yana ma gidan Fir'auna tsince shi. Maza ki je ki bi layi ko za a karɓe ki. Babarsa ta taho gidan nan malam, ta ce da shi faƙar ai ɗan wanda ta gano, ta ce hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Ta ce ba mai shayarwa kuke nema ba?
Akwai wani gida da na sani, in dai na kai ku yaron nan zai karɓi maman gidan, za a shayar da shi kuma za a kula da lafiyar sa. Wa hum lahu nasihuna, ma'ana ana ma neman wanda za su kula da lafiyar yaron, ba wai kazamai ba su je rinka samun cuta. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kai ta tattalin abin da zai gama da kai. Allah ke. Aka kirawo ta zo ta karɓe shi. Malaman tarihi suka ce yadda ta karɓi jinga nawa za a biya ta, aka gaya mata, aka ce to. Wasu ma suka ce wai ba a ma bata a inda take zaune ba, saboda kai je ɗau cuta a unguwar talaka. Aka dawo da shi, aka yi mata gida, aka kawo ta inda da likitocin za su rinka duba ta, da kuma za su rinka duba lafiyarsa da tata gabaki ɗaya. Aka Annabi Musa gidan fada, gidan Fir'auna, ita ma aka yi mata wato na ta ɓangaren kabila, kawai ta koma nata ɓangaren da ita da likitocinta tana renon abin. Annabi Musa aka gama shayar da shi, ta kuma ta zo ta samu ɗanta. Da ya girma aka mai da shi, aka sai aka sallame ta. Amma kuma tun da ita ce uwar goyon sa, ai da rinka zuwa. Wawaye ba san uwarsa ba ce. Yana ta harkokinsa. Da ya girma ya gane abin da yake faruwa na wannan siyasar ta Banu Isra'il. To tun daga nan yake kullata da ya zai samu damar da zai dawo ya yanci ɗan uwansa. To haka ake son ɗa. Ba ɗan da in jifa ya wuce kan sai fada kan uban kowa ba. Ba ɗan da wasu ma ƴan uwansa ne za su zaɓe shi da sunan dimokuraɗiyya su tura shi ya je wakilce su, a je a haɗa kai da shi a dinga cutar al'ummarsa ko wato addininsa ko waɗanda yake wakilta, zai yi Allah bayani. So da haka sai mahaifiyar Annabi Musa ta ci gaba da shayar da shi, da Annabi Musa ya taso ya girma, wata rana sai Allah kusa mana zancen. Sai Annabi Musa ya tarar da ana faɗa tsakanin ɗan uwansa Isra'ili da Qibti ɗan uwan annabi, a ɗan uwan Fir'auna. Annabi Musa ya je garin Rabiya, ya ba ruwan sai ya mutu. Fa wakazahu Musa fa qada alayhi. Daga kan an kaɗa sa mutum sai ya mutu. Ya ce, "Hada min amali shaitan." Kaga aikin shaitan daga zuwa Rabiya. Shi kenan sai hankali sai tashi. Bayan wannan abin ya faru, shi wannan da aka ba wa kariya, washe gari sai kuma taron faɗa. Kuma labari ya je gidan Fir'auna. Dama ana ta tara, wato ana ta rubuta wa Annabi Musa kairi a gidan Fir'auna, ana so a kama shi ta inda za a cin masa. Duk Fir'auna da yake hanawa. Su sauran da ba sa son sa 'yan majalisa suna ta ƙoƙari a gama da Annabi Musa, Fir'auna ya ƙi yadda. Ranar da aka yi zaman mitin, sai ga labari ya zo Annabi Musa ya kashe Kibti. Sai washe gari wani daga cikin waɗannan mutanen ko wannan da ya kare wa faɗa, sai ya ce, "Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fa wakazahu Musa fa qada alayhi fa asbaha fil Madinati khaifan yatarqab." Sai kasa koma gida, yana cikin tsoro. Fa idha alladhi istansarahu bil amsi yastasrikhuhu. Wanda ya nemi taimakon sa jiya, sai yau ma ya gano shi yake neman taimakon sa. Annabi Musa ran sai ɓaci, abin da aka yi jiya, ban ma koma gida ba saboda ka ga matsala a garin Rabiya faɗan ka na kashe wani. Da ya zo zai kama shi ya ce, sai fita a guje ya ce, "Aturidu an taqtulani? A, ni ma kashe ni za ka yi? Kama qatalta nafsan bil ams, jiya ma ka kashe wani." Shi ba an kare wa faɗan jiya an kashe wani. Shi kuma Annabi Musa ƙoƙari ya zai kama wancan, falamma an arada an yabtusha billadhi huwa aduwwun lahuma. Ya yi nufin zai kama wancan ɗin ne, ba wannan zai kama ba. Sai ya tsorata, saboda an da wancan ya fushi ma ya ɗauka mutuwarsa ce ta zo, ba fa shi aka yi kama ba, ɗan adam kuma yana da matsala. In ba kai ba, kai aka je maka jiya ba. Shi kuma Annabi Musa ba ta ne ba. Shi kenan sai labari ya je gidan Fir'auna, ai Annabi Musa ya yi kisa. Kawai sai aka ce to, kan a faɗa masa. Fir'auna yana ji yana kallo an fi ƙarfinsa, ‘yan majalisa suka ce kawai a kashe Annabi Musa, a yanka shi, a kashe shi. Ana gama yanke hukuncin, to akwai ina akwai mutanen bayan Allah. Wa ja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a. Sai wani ya taho daga can ƙarshen gari a guje. Qala ya Musa innal mala'a ya'tamiruna bik. Ya Musa, gaba ɗaya ɗan majalisa an taru an yi shawara a kanka, liyaqtuluka, kashe ka za a yi. Kan ma a yanke shawara, shi wanda ya zo ga Annabi Musa, ya ce, "Fakhruj inni laka minan nasihin." Maza ka fita daga garin nan ne maka nasiha. Annabi Musa bai da zaɓi. Yadda nan a wannan ranar, to shi ne fita ta farko da Annabi Musa ya bar Masar, ya tafi Madiyan. Ya kaɗa ya can Madiyan, ya tafi ba wanda ya sani, gidansa ba sani ba. Yana tafiya ya je Madiyan, walamma warada ma'a Madyan, da ya je garin Madiyan ya sai ruwa, Sai tarar da wajada alaihi ummatan minan nas yasqun, itarar da wasu mutane suna shayarwa. Wa wajada min dunihim imra'atayn tadudan, ga wasu maza da mata suna shayar da dabbobinsu, amma ga wasu ƴan mata masu mutunci a gefe. Qala ma khatbukuma, ta kuma me yasa ne? Qala la nasqi hatta yusdira ar-ri'a. Ce mu ba za mu iya shiga cikin ƴan maza mai ta wasa muna shayarwa ba sai ko Allah sun fita sun gama shayarwa. Fasaqalahu, ya ce ku zo shayar. Sai shayar musu da dabbobinsu. Kuma ka duba mutanen Allah. Annabi Musa ne ya zo da kai ne kuma ka ce ka samu hanyar da ka samu abinci tun da ka zo gari kana bako ka samu sana'a. Ce nawa za ku biya ni? Shi sai iya da Allah ya biya shi, sai samu sai shayar musu sadaka. Shayar musu kuma tawalla ila dhil, da ya aikin kirki ya koma inuwa sai ya roƙi Allah. To da ka yi wa mutum ka ce ki biya ka, inda dama ka yi masa dan Allah, ka roƙi Allah ya baka kai naka. In Allah zai baka ne zai baka kamar nasa, shi kuma mutum zai baka shi ma zai baka kamar nasa. Annabi Musa ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Shi Fir'auna ba so kashe Annabi Musa ya kore shi ba, to ashe alheri sa ma ya kore shi. Ashe sau da yawa ma wani matsalar da za ta kore ka daga garin ku, ashe arzikin ka ne ya kore ka. Akwai wani babban mu a can wani gari a gabas, baban shi tun da kakanmu ne baban nasa, muna tsokanarsa, rigima ce da shi tsohon nan. Shi so yake su ta noma, noma irin na ƙauye na wahala. Shi kuma noma kusan matsala ce irin ta wahala ba ta kuɗi ba. Wani malami yana gaya mana babansu sun je gona, shi ma da almajiransa haka ana noma, sai ɗaya ce ai malam noma akwai wahala. Sai malam yake cewa ai dama noma asalin ta dan arna aka halicce ta, mu musulmi laifi muka yi aka ɗora mana noma. Amma kwanaki shekaru baya ke cewa mu koma gona, kai ba ka koma gona, ana gudu gona kana cewa koma gona. Eh, ai noma asali wai in ji tarihin su ma malaka wai arna aka halitta su yi noma, da musulmi shi ma siyasa ta yawa shi ma ya kakura mai noma, amma aikin arna ne noma. Muna yara an kai mu gona mun sha wahala, ban saba riƙe fatanya ba. Aka bani da na ɗan ja kirkir sai ce zan miƙe, ya a hana ni. Wai ashe ba haka ake ba. Aka matsa ya aka zo kaina da bulala. Ina je ina je da kusan nan da aka ce da miƙe, ina kusan ya miƙe. Sai bayan ya kage. To irin wannan noman ka san wahala ce. An gane ko? To Annabi Musa alaihi salam ya shayar musu sai ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Wannan yana daga cikin sirri in kana son Allah ya dinga biya ma buƙata, ka biya wa bayi buƙatar da ba za su iya ba, kai kuma ka nema sai ma Allah kai ma ya ba abin da ba ka iya ba. Tunda ai sun ce ba za su iya shayarwa ba, sai Annabi Musa ya shayar musu. Shi kuma sai ya nemi nasa kun Allah direct, ba buƙatar mutum. Yana faɗin aka rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir fa ja'at ihdahuma tamshi ala istihya. Yana rufe bakinsa fa ta zo wa fa fi tartibi bittisal. A garin mutumin ashe babansu mai kuɗi ne, yana da harkoki na noma da abubuwa da kiwo. Matasan garin ba su da amana. Sannan kuma yana da ‘ya'ya ‘yan mata masu tarbiyya, yana so ya aurar da su. Ashe mutum ne ya zo, ashe ya nan Musa garin su ya zo, matarsa ya zo ne ba. Wancan abin da na gutsire muku na babban namu, kakan namu shi mahaifinsa kenan, kan kakanmu ne, sai ya matsa mai akan sai sun yi noma. Shi kuma ya ga tun suna yara suna noma ba abin da suka tsinana, daga wahala ce kawai. Sai yake gani ya kamata a canza sana'a. Shi baba ya ci gaba da noma, shi kuma ya je ya yi sana'a, sai ya dinga kawo ana yi da kuɗi. To shi kuma irin mai zafin nan ne, shi wannan ba kawun su babanmu. Sai ya ce ai dole sai ya yi noma. A aka gaya mana ba a yi aka yi abun ba. Da gatari ya ɗauka ko gatari ne ko magirbi ya bi shi a guje zai sara masa. Ta katanga ya haure ya gudu. Da ya gudu, tun da ya gudun nan bai dawo ba sai da rokoki guda biyu tun a lokacin ba wanda roka muke ce masa. Sai ga shi ashe da ya je can kudu ya wajen ƙasashen Yamuran nan ya je kama neman kuɗi. Da yake Yamurai suna da amana, ya samu ubangidansa Inyamuri suke ta harka da shi, sai da suka yi suka kai lokacin da zai yaye shi, ya mallaki roka, irin roka kusan rokan nan mai katako tun da ne guda biyu, sai da yawa ma lodi na lemo da abubuwa ya tuko su ya zo ƙofar gidansu tukunna.
Ya ce da ka san yadda suke ƙara nan ta sai aka ce aka ya dawo shi ke nan, ga ya dawo da kuɗi a nan duk daga nan mutum shi ma baban aka je da noma an samu rokoki. Yanzu aka ya kai da tireloli ma baba mai roka ba kake ce masa, shi kuma wancan baban nasu baba mai shanu, shanu kuma na noma ne. Allah ya kai shi da gafara. To da yawa arzikin kana korar ka baka sani ba, a matsa ma a guri ka ji an ƙwarzane ka, sai ka ji bari ka tashi, shi arzikin ka kora. Annabi Yusuf alaihi salam, yan uwansa ba su gani da ganin sa ba, a shi arziki suka tora shi, wanda su ma za su da su ci arzikinsa. To ka daina gaggawar ɗaukar mataki akan hukuncin da Allah ya ma na kaddara wajen yanke hukunci da zuciyarka cewa kai shi kenan daga kaza ya faru rayuwarka ta koma baya. Wannan rabu ne yake da wannan. Idan ka bi hanya ta rayuwa sai ka tana ɓullewa, ci gaba da bin. Idan kuma wannan hanyar aka uzura ma kaga ba yadda za ka yi, dole ka barta batta, amma kar ka ɗauka daga nan rayuwa kuma ta ƙare. A'a, sau da yawa Allah zai canza maka wata hanyar ne a can kuma arzikin ka yake. Allah ka haɗa mu da arzikin. So saboda yanayin lokaci kuma kissar tana da buƙatar a harhaɗa ta da surori da yawa. Tana buƙatar suratu Taha, tana buƙatar suratu al-Qasas, tana buƙatar suratu Ash-Shu'ara, tana buƙatar suratu An-Naml, suratu Al-A'raf. Wajen surori 29 aka yi kissoshin Annabi Musa. To kana son su fita sai ka surori, shi yasa haddar Alƙur'ani take taimakawa. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wani malami ya ce za ka yi tafsirin Qur'ani ba hadda, za ka zama almajirin ɗalibanka. In an zo za a kawo wata aya ka tambaye su, ya ma ayar nan ta kaza, ya ma ayar nan? Wani lokacin ma in bai fassara ma bai kware ba, ka je na ayar nan ta kaza, ka kasa gane wata ayar ne daidai. Saboda ka ni a guna da mai jan baki da mai fasa farin a bakin, mai jan bakin na musamman na Izala ne sai mun dige ni. Aya ta kaza ɗaya ka sun jawo ta, aya ta kaza shi aron mamma shi ne mai fasarawa ba zai iya ba gaskiya. An gane ku? A ni mai jan baki ne irin wannan, wallahi sun burge ni, saboda akwai wata irin ƙwaƙwalwa, wata irin ƙwaƙwalwa. Ai baka ji su kansu malaman abin ya samu yake ba. Wani lokacin ban da ba ga yadda yake da malamin, saboda an kwankwashe Qur'ani. Da ya ce kaza ya kaza ya ja aya, da ya ce kaza ya kaza ya ja aya. Mamaki su suke kansu suka wannan ya ce. Saboda haka mazafarin ya bin burge ni akan mai fassarawar, saboda yadda yake nuna baiwa ta Alqur'ani. Dan Alqur'ani gaskiya ne a gaskiya. Duk wanda zai ya san Qur'ani, to duk ba abin da za a burge irin ayi bajinta a cikin Qur'ani. Ni ba wani abu da zai burge ni irin da mutum yana bajinta a cikin Qur'ani. Ba wai ina nufin yayi ba dan Allah ba, a yayi dan baiwa, to kuma ya tabbata cewa yana bin ladabi na Alqur'ani, to abin yana burge ni ƙwarai ƙwarai da gaske. Shi yasa za ka ga masana Qur'ani idan ana sallah ko a Saudiya idan kana hangowa, idan ana sallah in ka kalli fuskokin su alarammomin da ke kan wannan ɗin, su kan suna jin yadda limami yake zazzaga musu Qur'ani. Shi ma in ya hau haka, shi ma in ya hau haka. Kuma abu ne asali tun a lokacin qurra abin yana burge su. Imamu Nafi na daga cikin abin da ya sa ake cewa Warshu, Warshu sunansa Uthman ibn Sa'id, amma tsabar tilawarsa da daɗin muryarsa da iya karatu, maimakon yana cewa "Ikra ya Uthman", sai ka ji yana "Hati ya Warshan, ikra ya Warshan". Daga yana lokacin sa ya ce "Aina Warshan, ina Warshan yake, izo yi mun karatu na ji." Santi yake idan ya ji Imam Warshi yana karatu. Haka idan ya ji Qalun, shi ma Qalun sunansa Isa ibn Mina, yana karatu, saboda tsaba iya karatunsa ya iya tajwidi na masifa, shi ne ya ce masa Qalun. Kalmar Qalun tana nufin jayyid bi lugatin Rum. Shi kuma Warshu wannan tsuntsu ne kamar tantabara, saboda tsabar wa ko kuma fari ne tas. Imam Warshu fari ne irin fararen nan tas, to sai yake ganin sa kamar irin wannan takashin da aka soya na nono farin haihuwar akuya ko ta farko ɗin nan. To haka yake kallon sa, sai ya dinga cewa "Iqra ya Warshan, hati ya Warshan, aina Warshan?" Daga nan sai ake cewa Warsh, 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 sai sunan ya dawo haka. Ina ga za mu tsaya akan ta insha Allah. In Allah ya kai mu karatu na gaba, sai mu dan dawo mu dan karanta mas'alar najjaynakum din, sai kuma mu ci gaba. Da fatan abin da muka yi daidai Allah ta ayi, Allah ka ba mu lada kai, abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana.
Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ka sanar da mu Alqur'ani, ka fahimtar da mu Alqur'ani, ka ba mu aiki da Alqur'ani, ka ba mu albarkar Alqur'ani. Allahumma arhamna bil Qur'an.
الكريم، وانفعنا وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم اجعله ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وقائدنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم اجعله لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا واستجب دعواتنا يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت